Sunana Rakiba Yunusa Abdullahi Yusuf.
To, Malama Rakiba, wace unguwa kike a nan garin Bauchi?
Ina zaune a unguwar Yakubu Wanka.
To, kina daga cikin waɗanda suka je Zaria daga ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2015 zuwa wato ranar 14 ga wata. Me ya ƙarfafa ki a wannan rana ta 12 ga wata kika tafi Zaria?
Abin da ya ƙarfafa ni a wannan rana na ji ko cikin wani hali ina buƙatar in samu kaina a Zaria shine ganin yadda labari yake ta iske mu halin da 'yan uwanmu suke ciki na Husainiya, yadda an buɗe wuta, kuma babban burin shine a kai ga gidan jagora Sayyid Zakzaky Hafizahullah. So tun daga nan muka ji ba mu da sauran zama illa mu samu kanmu a can domin ba wa jagoran mu kariya.
To, ya aka yi da kuka zo Zaria ba ku isa gidan jagora Malam Ibrahim El-Zakzaky ba, sai kuka tsaya a Darul Rahama wajen kilomita 10 tsakaninku da wurin? Me ya faru?
Eh, kasantuwan lokacin isan mu can, gaskiya mun isa ne cikin dare, wuraren ƙarfe 12 zuwa 1 haka. Dare ya yi sosai, sannan kuma yanayin cikin Zaria ya zama ya hargitse, harbi ne ko ta ina. Tunda kafin ma mu isa daga nan Darul Rahama muna jin harbi yanda yake tashi daga can Husainiya, daga Gyallesu, duka ko ina. So daga nan aka ba da shawarin to tun da dare ya yi ba mu san yadda za mu shiga ciki ba, kar mu je maimakon mu ƙarasa mu samu kanmu cikin masu ba da kariya kuma ya zama ko mun makale a wani guri da sauransu. So mu kwana a Darul Rahama, in ya so da asuba sai mu ƙarasa inda dama muke burin mu kai.
To, kun kwana a Darul Rahama, me ya faru da sanyin safiya?
Gaskiya da tun ma da asuba ne, saboda gaskiya ban taɓa jin sanyi irin wanda aka yi a wannan ranar ba. An yi sanyi na tashin hankali. So bayan mun yi sallah, ni da 'yar uwata Zainab, to na ce gaskiya sauran suka ce ba za su je masallaci ba. Na ce gaskiya ba ma zai yi mu kwana a Darul Rahama kuma ba mu je masallaci mun yi sallah a cikin masallacin Darul Rahama. Saboda haka nan duk sanyi mu fita mu je masallaci. So sai na ajiye goyo na, don ina goyon yarinya lokacin watan ta za ta kai wata 6 haka. Na ajiye yarinyar, sai mu muka je masallaci. Mun je mun yi sallah, mun tarar da burazu suna sallah, mun yi sallah mun dawo. So da ke al'amarinka da mai goyo, ina ƙoƙarin shirya ta, so duk sauran ya suka fita suka bar mu, saboda an ce an ma riga an ma tafi an bar mu. Sai zama saura ni da ita Zainab da wata ƙawata Nusaiba. To muna ta ƙoƙarin shirin, na goyi 'yata a baya, muna ƙoƙarin mu sauri mu iske su. So ashe ba mu ma san already sun fita, su kuma jami'an tsaron sun gama zagaye ko ina cikin Darul Rahama.
Kun san lokacin da su sojojin Najeriya suka zo wurin?
Gaskiya nan ba mu sani ba, ba mu isa mu ce ga sanda suka zo ba. A'a, a nan muka same su, a'a da asuba ne, gaskiya ba mu isa mu ce ba, don kawai mun ji motsin su ne.
Lokacin da kuka gansu, me ya faru?
Muna sama ne, ni sai na leƙo, sai na ce wa 'yar uwata Zainab, ki fito mu yi sauri mu tafi. Sai muka ga gu an zagaye. Na ce, "Zainab, babu kowa fa nan, saura mu kaɗai ne, jami'an tsaro kuma sun riga sun zagaye wajen."
Kin hango su kenan?
Ai mun gansu suna ƙasa ne, mu kuma muna benen nan. So ashe su ma sun hango mu, sai suka lura cewa lallai akwai mutane a ciki. Sai suna ta mana ihu, in ba ku sauko ba za mu rushe ginin nan a kanku da sauransu, suna ta mana eface eface. Sai na ce ma Zainab, ko ma ya ne yanzu kan mu sauko tunda ba kowa saura mu kaɗai. Na riƙo hannunta da ita ƙawana Nusaiba muka sauko. Sauko wanda za mu yi a tsakiyarsu muka sauko. Muna tsaye mu uku. So suna ta iface ifacen su, suna ta tambayan mu, ina malamin kun yake, ina yake, an ce an ɓoye shi a nan da sauransu dai. Suna ta iface ifacen su. Allah da ikonsa dai ba mu ansa ba. Muna dai tsaye tsakiyarsu haka.
Kin ce ku uku ne a lokacin, sauran duk waɗanda kuke tare da su suna ina?
Already sun riga sun fita daga cikin Darul Rahama, sun fara tafiya.
Daga ina sojojin suka fara harbi?
Lokacin muna tsaye a tsakiyansu. So sai yan ashe mu ba mu san da sauran yan uwa masu sallah a masallaci. Mun zaci kowa ma ya fita, ashe akwai sauran brothers da ba su fita ba. Muna sun da suka ji alaman akwai azzalumai a ciki sun tsare mu kenan. Su kuma suna daga masallaci suka tada kabbara.
To kabbaran da ke cikin masallacin, gaskiya a wannan lokacin na ji mamaki. Brothers ɗin ba wani yawa a zo a gani suke da shi a masallacin ba, amma kabbaran da suka yi sai kamar mutane, dubbannin mutane ne a ciki. To wannan kabbaran sai ya ɗaga hankalin azzaluman, sai suka fahimci kamar amma akwai 'yan uwa a cikin gurin sosai kenan. Sosai suka bar mu ma a gurin, ya suka wuce kawai, hankalin su ya cikin masallacin. So shigansu masallacin, a nan ne suka yi harbi, suka buɗe wuta gaba ɗaya a cikin masallacin, suka harbi waɗanda suka harba. To mu kuma Allah da ikonsa, wannan tafiyan da suka yi hankalin su ya masallacin, a nan ne mu kuma sai muka samu muka fita.
Kin ga gawakin waɗanda aka harba?
Gaskiya ban ga gawa ba a wannan lokacin. An dai ya harbi kan gaskiya, saboda su da hankalinsu ya cikin masallaci. So he mu kuma muka ga mun samu ƙofa ne da za mu fita. Su kuma sun yi ƙoƙari duk sun hankalin su ya kan wa'annan brothers masu kabbara. So mu kuma fitan mu kenan.
Idan na fahimce ki, ku dai kun fita Darar Rahama ba tare da wani abu ya same ku?
Eh, mun kan mun fita lafiya mu kalau, gaskiya ba wani abu da ya same mu.
To masha Allah. Thank you. Su kenan.